Bismillahirrahmanirrahim. Darajar ƙwarya, babi na 16. Tunda aka yi bikin Hasina, hankalin Mamsi da Dadi ya kwanta. Babban abin da suke kan tunani shine Hasina yarinya ce kyakkyawa, ganin suke Prince ba zai iya sakinta ba. Ko da lokacin suka yi alkawari ya cika. A yau ɗin nan da Daɗin da Mamsi sun yi ta gwada lambar wayarta amma a kashe. Dole suka haƙura, ga kuma ragowar kaya wanda za a aika wa da ita Hasina. Mamsi ta yi wa Indo magana akan an jima bayan la'asar ta shirya, direba zai kai ta gidan Hasina ta kai mata kaya. Murna far cikin Indo, dama tana mugun son zama da Hasina. Ita ko ta yi wa kanta alƙawarin in har ta tafi gidan Hasina sai Mamsi ta ganta, dan ba za ta dawo da wuri ba, sai ta kwana ta hantsi. Yanayin sallar la'asar, ana yin sallar la'asar lokacin har Daɗi ya fice. Momi ta ba Indo saƙon ta da jaddada mata ta biyo direba su dawo gida. To kawai ta ce, tana zuwa parking space ta ce, wallahi ya bi ta bayan kunne babu dawowar da zan yi. Ta shiga mota, direba na zuwa ta gaya masa inda za su je. Cikin ikon Allah suka iso anguwar su Hasina bayan direba ya yi fakin. Aka tambayi daga ina yake, ya yi musu bayani. Cikin sa'a wani bawa ya hango kuyanga Aisha tana tsaye, ya kwala mata kira, kana ya ce ta raka ta gurin Gimbiya amaryar Yarima. Suna cikin tafiya Indo sai zaro ido take yi. Aisha ce ta buɗe ƙofar suka shiga. Lokacin Hasina ta dawo daga fat ɗin Umma, ita da ƴar gwaggo. Suna zaune a falo, tana ganin Indo ta washe baki. Ga kayan niki-niki a hannun Aisha, ta sauke tana gaishe da Hasina, kana ta juya. Kin ga na zo kwana ne, maman si ce ta ce in zo in ɗebe miki kewa. Indo ta yi magana tana gyara ɗaurin ɗan kwalinta. Cike da fara'a Hasina ta ce, aiko ni ma na yi kewarki. Tunawa da zaman doya da manja da suke yi tsakaninta da Prince ne yasa ta ji zuciyarta ta tsinke. Kar ya yi mata halin nasa a gaban Indo. Sai da ta tambayi Mamsi da Daɗi kafin ta ce, to sai gobe za ki wuce kenan. Suna cikin magana kuyanga Aisha ta shigo da sauri, kana ta ce, wai direba ya ce ki fito ku tafi, sannan a gaya miki wai Hajiya za ta aike ki kasuwa, ki taho ku tafi. A zuciyar Hasina sosai ta yi hamdala saboda abin da za ta ba Indon ma ba ta da shi. Suka yi sallama, Indo na turo baki gaba tana zagin direba ta wuce. Yar gwaggo ta ce, anti mama, wannan matar ba ta da hankali ne? Hasina ta ce, lafiyar ta ƙalau, me kika gani? Anti katuwa da ita tana zagi, sannan sai turo baki take. Hasina ta yi murmushi kafin ta ce, babu kyau ki dinga cewa mutum ba shi da hankali, ki daina kin ji? Yar gwaggo za ta yi magana suka ji an turo ƙofa alamar za a shigo. Da sauri yar gwaggo ta miƙe tsaye tare da zuwa bakin ƙofar ta tsaya. Cikin takun ƙasaita yake ci gaba da takowa har tsakiyar falon. Yayi, baka ganni ba ne? Yar gwaggo ta yi magana tana riƙo masa hannu, bai amsa mata ba, sai da ya riƙe hannunta sun ji har ɗakinsa da ke sama, ya ɗauki abin da zai ɗauka suka fito a tare, kamar an ce Hasina ta kalle shi suka da ido, ya watsa mata wata uwar harara kafin ya fice tare da yar gwaggo. Kai tsaye fat ɗin Umma ya je. Rabansa da su gana tun kafin biki. Sai da ya gaishe ta jakadiya ta fice, bayan sun gaisa kana ya ce, yaushe Ummi ta zo? Umma ta ce, labarin rashin lafiya da rasuwar Abdulhamid ne yasa suka zo. Ya zaunar da ƴar gwaggo a saman kujera kana ya ce, dan Allah ki zauna a gurin Umma kin ji ko, kar ki sake fitowa. Yayi magana cikin dakiyar murya, alamun babu wasa a tare da shi. To ta ce, amma kam sai kallonta take har ya fice. Kai tsaye ya dawo gurin Hasina, ya samu bata falo. Tunawa da ya ai yayar da ki yasa yi saurin haurawa sama, yana wani saukar da numfashi. Kamar kumurci haka ya kai ga ɗakin Hasina da ta bar shi a buɗe. Tana kwance tana tunanin wayar ta, ya faɗo ɗakin. Ganin mutum tsaye akan ta yasa ta miƙe zaune tare da cewa, dan Allah idan kai ne ka ɗauki wayata ka bani, zan yi waya da Daɗi. Ya taka gadon da kafarsa tare da ɗora hannunsa a haɓa ya ce, look, mahaifin naki ya siyar min da ke. Dama kina tunanin kina da sauran amfani a gare su? To idan mafarki ke yi, ki yi gaggawar farkawa. Yanzu kina tunanin nima zan siyar da ke ga wanda na yi ra'ayi. Ya finciko mata gashinta da ke ɗaure da ribon, ya gurgo ta waje tare da sake sanya wa ɗakin ki ya rufe. Yana shirin shiga ɗakinsa ta shammashi ta canyo ƙafar sai faɗi ƙasa. Sosai ya ji zafin ya tsirga masa. Ita kuma ta miƙe da gudu ta koma falo tana mayar da numfashi. Zufa babu ta inda baya karyo mata. Gashi magariba ta yi, gidan ya fara duhu. Ihu yake sanyi amma ya kasa sakamakon kar ta raina shi. A zuciyarsa cewa yake, wallahi yarinyar nan ta ɗibo ruwan dafa kanta, sai ta gwammace kiɗa da karatu. Sannan ya ɗan fara ja da duwawu ya wuce cikin ɗakin, ƙugunsa na yi masa zogi. Sai da ta leƙo ta ga baya nan, sannan ta zo gurin da ake sauya wuta ta sauke na falo. Haske ya gauraye ko ina. Tana saukowa ta ga an kawo musu abinci. Da sauri ta karɓa tana cewa su gaishe da Umma. Kana ta kai dining. Yana daga kwance yana jin su sosai, cikinsa ke ƙugi sakamakon yunwar da ta addabe shi, har wani hazo yake gani. Ba zai iya tashi ba bare ya ɗauko wayarsa ya kira wanda zai taimaka masa. Dole ya kwanta akan kafet da ke tsakiyar ɗakin yana ambaton sunan Allah.
Bayan ta yi alwalan a nan toilet na falo, ta yi sallah a ɗakin da ke ƙasa, ta wuce dining. Yaushe rabanta da cin abinci mai nauyi? Aiko ta yi zuri don ita kanta mamakin kanta take yi saboda cin abincin da ta yi sosai. Bayan ta kammala ta rufe food flask ɗin, kana ta haura sama. Ganin barcinsa ne yasa ta ɗan leƙa ta labule. Kana ta miƙa hannu kan mirror ɗinsa, ta ɗauki keys ɗin da ta gani guda uku a ajiye. Kana ta kulle shi har da key, ta zare key ɗin. Tana tsallen murna. Kai tsaye ta wuce kicin ta gwada key. A na farko ya buɗe, shi ma ta yi hamdala. Kana ta koma ƙofar store. Nan ma ta buɗe, ta koma ɗakin ta ta wurga key ɗin can bayan gado. Har wani irin daɗi take ji. Sai da ta yi sallar isha'i sannan ta kwanta. Tunanin wayar ta ya faɗo mata. Tsoron koma ta yi saboda tana gudun kar ya ritsa ta. A hankali magungunan da ya dinga jifanta da shi ɗazu suka dinga dawo mata. Sabbi fil. Fashewa da kuka ta yi. Ta san a cikin zancensa babu ƙarya. Laifin daɗin ta ya fi yawa a ciki. Idan da duka suna son ta, aida sun zo sun duba ko lafiya take, tunda sun ji wayar ta ba ta tafiya. Tunowa da ledar kaya wanda Indo ta kawo mata ne yasa ta miƙe zaune. Kana ta tashi ta zo falo ta ɗauka kayan zuwa bedroom ɗinta. Buɗe su ta yi bayan ta zauna. Wata 'yar roba ce mai murfi da ta buɗe ta ga dambun naman kaza ne a ciki. Ta ajiye a gefe. Ragowar duk kayan barci ne wanda sun kai kala 20. A goge suke. Ta sanya a durowa tare da ɗibar dambun naman tana hayewa gado. Juyin da ya ne yasa ya ware idanuwansa tare da ɗora su kan agogon da ke manne a jikin bango. Ƙarfe 9 PM ya fara ya faɗa a zuciyarsa. Ji yake yi kamar ya kurma ihu ko zai ji daɗi a cikin ransa. A hankali ya murgina cikin dauriya yana cije lip ɗinsa na ƙasa. Ya ɗauki wayarsa ya danna lambar Arman. Lokacin Arman ɗin yana hanyarsa ta koma gida. Cikin wahaltacciyar murya mai rauni ya ce, "Arman, dan Allah duk inda kake ka zo, ina neman taimakonka. Ina cikin wani hali, ka taho da mai gyaran ƙafa." Har Arman ɗin zai yi magana Prince ya katse kiran yana sake cije lips. Kafin Arman ya ƙaraso ƙarfe 10 PM ta yi. Lokacin Hasina ta kullo ƙofar falo kuma key ta sa sannan ta kulle ƙofar ta. Su Arman ɗin sun iso ya kira wayar Prince, yana ɗaga ya ce, "Ga ma bakin ƙofa, mai gadi ya buɗe mana, sai dai ƙofar falon a rufe." Cikin tashin hankali Prince ya ce, "Don Allah ku yi ta bubbuga ko za ta ji ta buɗe muku. Wallahi ko tashi ba zan iya yi ba." Arman da ya gaji da dukan ƙofa ya ce, "Wallahi ƙofar dai shiru." "To ka yi wa madam magana man." Da ƙarfi ya ja ƙafarsa sakamakon tsami da ta fara murya kamar mai mahaukacin zaki ya ce, "Hasina." Ya yi maganar da ƙarfi har wani sauke numfashi yake. San bata ma san yana yi ba saboda garin yau zafi ake, gashi akwai wutan nefa. Barcin da take hadda munshari yayin da iskar AC ke ratsa kowace fata ta jikinta. Zurfin da ke a tsakanin ɗakunan biyun ba lallai ma ta ji ihun nasa ba. Rurin da wayarsa ta sake yi ne ya ɗaga kiran, kana ya ce, "Arman, dan Allah ka bashi haƙuri, zuwa gobe ko da safe ne sai ku dawo. Ne ta kiranta har na gaji bata fito ba. Allah ya baka lafiya. Insha Allah da safen zan sake ɗauko shi mu dawo." Arman ya faɗa cikin tausayawa Prince ɗin duk da bai san halin da yake ciki ba. A hankali ya rintse idanuwansa, wasu hawaye masu ɗumi suka samu nasarar zubowa. Sosai jikinsa ya sake yi masa tsami. Ko kwakwaran motsi yayi yana jin kamar za a tsinke masa jijiyoyin ƙafarsa ne. A gurin barcin wahala yake, wahala ya sake ɗaukar sa. Ko sallar isha'i bai samu damar yi ba, yana tsaka mai wuya. Hankalinta kwance ta yi juyi har da mafarki mai daɗi tana murmushi. Ƙarar bugun ƙofar ɗakin nata da aka yi ne ya sa ta farka a razane. Da sauri ta kalli agogo kafin ta waro idanu. 6 AM ta ambaci inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kafin ta buɗe ƙofar. Abokin Prince ta gani tsaye, fuskan nan kamar ya ci maɗaci, ce, "Please ki buɗe masa ƙofa. Na tura biki buɗe ba, shi ma ya tura bata buɗe ba. Kiɗin da muka buɗe falo ma sabo aka siyo." Jiki ya sanye sannan kuma a matuƙar kunyace ta koma ɗaki ta ɗauko key ta miƙa masa. San bata bari sun sake haɗa ido ba, ta koma ɗakin ta da sauri. Kuka yake yi shaɓe-shaɓe har da majina sakamakon miƙewa da ƙyar da yayi har yana sakin fitsari a wando. Ya murda ƙofar ya ji a kulle, ya yi iyaka iyawarsa amma ƙofar ta ƙi buɗewa. Dole ya fara tunanin ƙila Hasina ce ta ke rama abin da ya yi mata. Ƙarar buɗe ƙofar da ya ji ne ya sa shi gyara ƙafarsa da ƙyar kafin ya fara sauraron Arman da ke buɗe ƙofa. A hankali Arman ɗin ya buɗe ƙofar tare da shigowa bayan ya yi sallama. Da sauri ya rungume Arman ɗin, zuciyarsa na wani irin suya. Duk ƙaunar da yake yi wa Hasina akan zamansa ya ɗore, zamanta ya ɗore tsakaninta da Prince, yau ya ci ta fice masa a rai. Sannu mai zamani, ya jikin naka? Sai da ya rintse idanuwansa kafin ya ce, "Wallahi ƙafata ce kamar ba a jikina take ba." "To a yi wa mai gyaran magana ya shigo ne?" "A'a, ka dai ba shi haƙuri. Raka ni toilet in gyara jikina." Arman ya ce to. Ya taimaka wa Prince ya shiga da shi toilet. Sai da ya yi ƙwalla sannan ya cire wando. Kana ya cire riga ya watsa ruwa. Bayan ya gama ko tawul bai ɗaura bai fito haka. Cikin sauri da rarrafe ya buɗe durowa. Kayansa da ke ƙasa ƙasa ya ɗauka. Riga da wando, riga t-shirt fara sai wandon Da ba wani mai nauyi ba. Shi kuma brown ya sa da ƙyar, kana ya janyo abin mopping ya zuba ruwa ya goge gurin da ya yi fitsarin. Kana ya wurga mofa toilet. Kayan ta watsa a washing machine, bai samu damar shafa mai ba. Yana daga zaune a ƙasa. Arman ya shigo. Gashi na a ƙofar ɗaki, a yi masa magana? Eh, a yi masa. Prince ya faɗa yana sake cije lips ɗinsa. A tare da Arman ɗin da mai gyara suka shigo. Bayan sun gaisa, yi wa Prince ya jiki, ya amsa, sannan ya ajiye kayan aikinsa a gefe ya fara duba ƙafar Prince. Gocewar ƙashi ne. Insha Allah za a gyara, amma dole ka daure ka dan dinga taka ƙafar ko babu yawa. Mai gyaran ya faɗa yana ciro abin ɗauri da wani magani. Ko da aka zo gyaran har da ihu Prince yayi. Ita kuwa tana can ɗaki sai tsalle take tana dariya. Godiya take yi wa Allah, mugu dai babu lafiya. Bare ya sanya mata idanu. Tana yi tana hambudar dambun kaza. Hamdala mai gyaran yayi, ya ce insha Allah nan da gobe ma za ka ji sauƙi. Ga wannan ka yawaita shafa, Allah ya ƙara lafiya. Ya miƙe yana tattare kayan aikin nasa. Ɗauri aka yi wa ƙafar wacce yanzu ne ma Prince yake jin azabar zafin. Arman ya raka mai maganin har bakin titi, ya tarar masa mashin bayan ya irgo 20K ya bashi. Kana ya masa godiya ya wuce. Gurin Prince ya dawo. Tunda matar tasa muguwa ce, sam bai saurare ta bai shiga kicin. Gas cooker ya kunna, kana ya tafasa masa ruwan Lipton, sannan ya sanya masa zuma saboda Prince baya son sugar. Kana ya ɗora ƴar tukunya ya dafa masa indomie, sannan ya tace ta a basket, kana ya kaɗa ƙwai ya soya. Bayan ya gama ya juye a plate ya kashe gas ɗin. Kana ya sanya cokali a cikin cup ɗin. Bayan ya buɗe murfin kofin, sannan ya taho kawo wa Prince ɗin. Yana shigowa bedroom ɗin nasa ya samu ya jingina da gando da bango da gado, ya haɗa kai da gwiwa. Da sauri Arman ya ce, "Haba abokina, bai kamata ka sa wa ranka tunani ba, ka ci abinci please." Dama har da yunwa a tare da shi. Hannu baka hannu ƙwarya ya kama cin indomi da ƙwan har wani haɗa zufa yake yi. Sannan ya kurɓi ruwan Lipton. Abin da ya bawa Arman mamaki, indomi biyu ne amma Prince ya cinye. Shin juya na haka ya kwana? Ya tambayi zuciyarsa. A hankali Prince ya ajiye kwaf ɗin a saman plate ɗin da ya cinye abincin. Kafin ya kalli Arman ya ce, "Na gode sosai." Arman ya ce, "Babu godiya a tsakaninmu. Ya aka yi ka ji ciwo a ƙafa?" Prince ya ce, "Kawai ka mance, zamewa ne." Bai zurfafa masa bincike ba ya sake cewa, "To me yasa matarka ta rufe ka har da gidan gaba ɗaya? Ka ƙyale ta, idan na samu lafiya zan gauraya ni da ita." Arman ya ce, "Allah ya kyauta." Prince ya ce, "Amin." Sun yi hutun makaranta, ko da yaushe Momi tana gyaran gida. Su kuma su Aira suna kicin ɗin yin girki. Safiya Asabar kafin Dad ya fita, sai da ya tabbatar wa su Aira su je sabuwar plaza su karɓo kayan abinci wanda sun riga da sun yi magana da shugaban gurin. Dad na fita suka shiga wanka, bayan sun fito suka fara shiri. Mai suka shafa, sai powder da lipstick, sannan tozali da suka sanya. Kana Aira ta ɗauko musu atamfa ɗinkin riga da zani, sai mayafi kalar takalminsu. Ƙarfe 10 a.m. lokacin suka yi wa Momi sallama suka fice. Allah ya tsare ta yi musu. Kana suka amsa da amin. Suna zuwa parking space suka gaya wa direba saƙon Dad, ya ɗauke su zuwa can plaza ɗin. Sai da ya shigar da motar inda ake parking kafin suka buɗe murfin back seat suka fito. Suna zuwa suka nuna card ɗin Dad da ya bawa Aira kafin fitarsa. Aka fara loda musu kayan abinci. Card ɗin shine shaidar da suka bawa Dad, sannan kuma ya yi musu bayanin zai turo yaransa. Bayan an gama shirya musu abincin a bayan boot suka fito daga shagon suna dariya ita da Farha. Yana daga cikin mota yana ƙarasowa ya zuba musu idanu. Sosai yake kallon fararen haƙoran Aira da ke dariya. A hankali yayi fakin tare da ƙarasowa gurin su. Aira ta ware idanu tare da cewa, "Ikon Allah, sannu." Fuskarsa ɗauke da murmushi ya ce, "Siyayya kuka zo yi?" Cikin sauri Farha ta amshe da, "Eh, Dad ne ya turo mu karɓar kaya." "Ok, kuna nufin ku yaran Alhaji ne?" "Eh, yaransa ne." Abdul Jawab ya yi murmushi a ransa yana hamdala, a fili ya ce, "Faɗuwa ta zo daidai da zama." Kana ya kwala wa yaron shagon nasa kira, ya ce, "Ka shiga gurin Umar nan gurin kayan cosmetics, a haɗo musu kayan kwalliya har da turarruka." Ya kalli Farha ya ce, "Ƙanwata, mu je ki nuna masa irin wanda kuke so." Farha da rawar kai ta wuce. Gyara tsayuwa ya kana ya ce, "Dan Allah, dan Allah ki yadda ki bani masauki."